Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan muku bayani ne akan yarda za ku converting ɗin airtime ɗinku ya koma cash, ma'ana airtime to cash kenan, ma'ana yadda za ku sai da katin da kuka sa a layinku kuma da shi kuɗi. Kuna sani ko kuma kun yi kuskure ne. Akwai wanda zai yi transfer haka sai kuskure sai kati, ko kuma za a turo masa da kati sai ga an turo masa da katin da ya yi yawa ya amfani da shi, wanda shi da zai ji da kuɗin aka ba su zai fito. Wannan dama ce a gare ku wanda ya kuskure ko wanda yake so sai da katinsa da aka sa masa ya koma kuɗi. Domin sai da airtime ɗinka ya koma kuɗi, akwai hanyoyi guda biyu masu sauƙi da zan sanar da kai su a yanzu wanda za ka iya canja airtime ɗinka ya koma kuɗi. Hanya ta farko shine akwai wani application da ake kira Airtime Flip. Wannan Airtime Flip a yanzu haka zan nuna muku shi. Da zarar ka je Play Store sai kai searching Airtime Flip kamar haka yadda kuke gani. Gashi nan ma ya zo a search wannan ina Airtime Flip. Wannan shine application ɗin da za ku ɗauko, Airtime Flip Airtime to Cash. Wannan shine application ɗin da za ku yi downloading. Bayan installing za ku danna alamar open. Yana danna alamar open zai nuna muku. Ni already gaskiya na yi registration. Registration ɗinsa ba wani wahala bane, kawai email za ka sa da phone number da waye da waye da waye ka cike kamar yadda kuke gani. Gashi nan zan yi login a shi nawa application ɗin. Wannan application ɗin zai baka dama ka canja katin ka ya koma kuɗi. Ya za ka yi hakan shine daga bayan ka gama registration za su tambaye ka BVN, za ka sa musu BVN ɗinka. Bayan nan za su tambaye ka bank account, ma'ana ka cike musu account ɗin da za ka dinga withdrawing ɗin kuɗinka. Sai ka cike wannan account ɗin, shikenan abin da suke buƙata daga gare ka a matsayin verification. Daga nan abin da za ka yi next shine za ka taɓa ga wani alama nan kuna kallon ta, ina taɓa ta. Gashi nan an sa airtime conversion. Daga zarar ka taɓa alamun airtime conversion ɗin nan zai kawo ka nan gurin convert airtime. Daga nan sai ka taɓa create flip request. Creating flip request kana taɓa kamar haka yadda kuke gani, za ka yi selecting network providing, ma'ana line da katin yake. Za ka iya canja katin MTN, za ka iya canja katin Glo, za ka iya canja katin Nine Mobile, za ka iya canja katin Airtime kamar dai Airtel kamar yadda kuke gani. Yanzu dai zan gwada muku a MTN, shine popular network kamar dai yadda kuka sani. Daga nan gurin mobile number, za ka sa musu number da katin yake ciki kenan. Misali gashi nan zan sa number ta. Idan ka sa number da katin yake ciki sai kuma ka sa amount ɗin katin, misali na 5,000 ne, 5,000. Daga nan za ka sa PIN ɗinka da kake amfani da shi na wannan wallet. Kana sa PIN ɗinka da kake amfani da shi na wannan wallet, za ka ga proceed, sai ka danna kamar haka. Daga zarar ka danna proceed, daga nan order ka ta yi activating. Za su baka damar cewa ka zaɓi network, za su baka network na gashi na MTN, sai kuma number da za ka tura wa katin gata, sai code ɗin da za ka yi amfani da su wajen tura katin gashi nan. Idan ma baka iya ba gashi nan, duk da yanzu an canja ba 77 ba ne, nan gurin *321 za ku sa, sai ku sa amount, sai ku sa phone number da ku tura katin, sai ku sa amount, sai ku sa PIN, ku sa hash. Kuna danna nan take katin ku zai fita daga layin ku zai koma kan wannan number. Bayan ka yi transfer katin ka riga da ka je ka yi, sai ka dawo nan, ka yi kwafi nan, ka fita kamar haka, ka je kan phone ɗinka, ka yi pasting ɗin wannan code ɗin, sai ka yi edit. Yanzu MTN sun canza code, 321 ne, sai ka danna akan line da zaka sai da wannan airtime ɗin. In SIM 1 ne sai ka danna musu a SIM 1. Kana danna a SIM 1, bayan ka turo katin sai ka zo nan ka danna done. Kana danna done, nan take order ka za ta shiga cewa ka sa kati. Suna confirm receipt na wannan katin naka, za su sama kuɗin ka a cikin wannan wallet ɗin. Daga nan sai ka yi withdrawing kamar yadda kuke gani. Ga nan ga abin da za ka fi amount paying 5000, amount receipt 4000. Su wannan site ɗin suna siyan, suna ɗaukar 20% ne akan duk abin da za ku siyan musu. Misali in katin 1,000 za ka siyan musu, za su ɗau 200, za su samu 800. In katin 5,000 za su ɗau 1,000, za su samu 4,000. Ina fatan kun fahimta. To wannan ita ce hanya ta farko da za ka yi amfani da ita kai converting airtime ɗinka cash. Daga zarar wannan order ta kammala za ka ga kuɗin ka ana. Daga nan sai withdrawing, ga wajen withdrawing, funding withdrawing kamar yadda kuke gani. Withdrawing to others bank, withdrawing to bank. Kana taɓa withdrawing to bank, already daman bankin da kai sa musu wajen registration, bankin da ka sa matsayin na verification ɗinka. To kana sa wannan amount ɗin 4000, kana zuwa ka sa PIN ɗinka, nan take wannan kuɗin zai tafi bankin da kai musu adding. Wanda kaga sun ce insufficient balance, ma'ana ban da kuɗi a wallet ita. Wannan ita ce hanyar da ake canja airtime ya koma kuɗi ta farko kenan. Hanya ta biyu ta fi wannan, domin kowane site rating rating ne. Akwai rating ɗin wani site ɗin ya fi wani site ɗin daraja, karɓar katin a daraja.
Kamar dai yadda kuke gani, hanya ta biyu ita ce shi wannan siyan airtime da siyarwa business ne. Wannan website ɗin su ma suna siyan katin ne, suna iya recycling ɗin shi su kuma dawo da shi kasuwa, su iya dawo da shi a matsayin kati ko waye ko waye, ka gane ai. A magana ce dai ta business. To shi wannan airtime to cash ɗin, a ni ma ina siyan katin nan. Idan kana da katin, kana da shi ko na nawa ne, idan har kana so kai trading ɗin da ni, to zaka iya ɗaukar number ta kamar haka yadda kuke gani. Wannan ita ce number da zaka tuntuɓe ni a WhatsApp idan kana da katin da zaka sai da shi. Ko na nawa ne zan siya, ko na nawa ne zan siya, kuma zan siya a farashi mai kyau. Kamar yadda kake gani, wancan site ɗin suna siyan shi ne duk 1,800. To ni ba haka ba ne gaskiya, ni ina siyan kati duk 1,850 ne, ni 15% nake ɗauka. Misali in katin ka na 1,000 ne, to zan siye shi 850. A maimakon wancan site ɗin, kamfanin wancan site ɗin 800 za su siya duk katin 1,000. Ni kuma wannan duk katin ka na 1,000 zan siye shi 850. Misali kaga wancan na 5,000 sun ce 1,000 za su baka, ni kuma in na 5,000 ne haka zan baka 4,250. Idan kana buƙatar kasuwancin da ni, za ka iya tuntuɓa ta akan wannan phone number domin ka siyan min da katin ka akan wannan farashi, maimakon ka je site ɗin ka siyar akan 800. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Muna buƙata a danna mana subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Wannan ita ce number wayar da zaka tuntuɓe ni a WhatsApp idan kana buƙatar wannan kasuwanci da ni. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.